Dan takarar shugabancin Najeriya ƙarƙashin inuwan jam'iyyar adawa ta NNPP, Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, ya ziyarci jihar Borno, inda kuma ya alƙawarin samar da ayyuka ga matasa da magance matsalolin tsaro da ke addaban ƙasar nan. Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ya dai bayyana hakan ne lokacin da yake buɗe ofishin jam'iyyar NNPP da ke nan anguwar Abaganaram a cikin garin Maiduguri. A makon da ya gabata ne dai jami'an 'yan sanda suke ma ofishin NNPP ƙawanya bisa umarnin hukumar bunƙasa birane da ake kira Urban Development Plan, wanda daga bisani aka buɗe wannan ofishi, wanda har ma gwamnan jihar Borno Professor Babagana Umara Zulum, ta bakin mai magana da yawunsa Alhaji Isa Umar Gusau, ya bayyana cewa an da ya rufe wannan ofishin ne ba kan lokaci ba, don a wannan lokaci na siyasa bai kamata a ɗauki irin wannan mataki ba. Tun da farko dai sai da wasu bayanai suka dinga fitowa na cewa ana ƙoƙarin hana Rabiu Musa Kwankwaso ne zuwa birnin Maiduguri bisa dalilin cewa wannan gari ne da ɗan takarar mataimakin shugaban ƙasa da jam'iyyar APC ya fito, da kuma ake ganin hakan bai dace ba. Ɗan takarar shugabancin ƙasar, wanda tsohon ministan tsaro ne kuma tsohon gwamnan jihar Kano, ya roƙi magoya bayan su da sauran masu doka da oda ko da yaushe. Gama abin da ke shida magoya bayan nasu.
Babban aiki ne a gaban mu gabaki ɗaya. Ya kasance duka arziki kowa ya amfana. Ya kasance an samu tsaro, kowa a bashi jari, kowa a buɗe masa makaranta, a buɗe asibitoci, a buɗe hanyoyi, a yi dukkanin abin da ya dace. Ko mutanen da na gani yau da idona daga airport zuwa gurin nan, in Allah da NNPP ta ci zaɓe 100% a wannan jiha ta mu. Kuma a ci gaba da addu'a, halin da ƙasar nan take ciki, musamman ma wannan ɓangare na Najeriya, abin takaici ne. Allah ya kawo mana ɗauki, ya kawo mana gyara, ya tabbatar da shugabannin nan na ƙwarai, kuma a tabbatar da cewar irin ayyukan da muka yi a Kano, musamman irin ƙarfafa taimakawa mata, musamman tsarin da muka yi na mata su haihu kyauta a asibitocinmu, musamman tsarin da muka yi na tura matasa ƙasashen duniya, musamman tsarin da muka yi na samawa matasa makarantu a Najeriya.
An takarar gwamna guda biyu ne dai daga jam'iyyar APC a zaɓen da ta gabata suka fice daga jam'iyyar, Alhaji Tom Maigira da kuma Alhaji Alkali Umar, suka shiga jam'iyyar NNPP a yanzu. Ga ma abin da Alhaji Umar Alkali ke cewa, wanda kuma ya kasance ɗan takarar gwamna na jam'iyyar NNPP a yanzu.
To jama'a, abin da ke so in ga muku shine, mu mutanen Borno a tunda da muke fatin da muke ta jami'a ba siyasa muke ba. Wata jami'a ba ta taɓa cin zaɓe a Borno ba. Amma bana insha Allah rabbana da yardan Allah sai mun ci zaɓe a Borno. In Allah ya so ya da sai mun ci zaɓe a Borno.
Shi ma Injiniya Buba Galadima na ɗaya daga cikin tawagar Alhaji Musa Kwankwason da kuma suka iso nan jihar Borno, wanda ya bayani cikin harshen Kanuri da Hausa. Ga dai abin da ke cewa.
Babban magana shine dama sun saba ba sa zaɓe, sai su zauna a ɗaki su rubuta ƙuri'a. Wancan karan ma tireloli aka ɗauka na ballot paper, aka ɗebi matasa sati su 3 suna dangwala ƙuri'a. To a wannan karan za ku iya jajircewa ku hana wannan sata? Ba a gari za su yi satan ba, a ƙauye za su yi ƙoƙarin yi.
Yanzu dai lokaci ne kawai zai nuna irin sakamakon zaɓuɓɓukan da aka sa a gaba, musamman ma na ganin cewa akwai jam'iyyun adawa da ke ci gaba da bullo kai. Haruna Dauda Biu, Muryar Amurka, daga Maiduguri a Najeriya.